Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. Yau insha Allah wannan bidiyon shi zai kasance mana bidiyo na farko a darasin da zamu fara yi na Microsoft Word. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, ina mai baku haƙuri ta yadda mun yi sanarwa cewa za mu fara yi bidiyon a cikin wancan satin lokacin da muka yi sanarwa. Sai dai ba mu samu damar yi ba, muna masu roƙo ku yi mana afuwa. Kafin mu fara darasin gadan-gadan, yana da kyau ka san menene asalin wannan application din. Wannan application din na Microsoft Word an samo shi ne a wannan babban kamfanin na Microsoft. An kirkiri version na farko na wannan Microsoft Word din a shekara ta 1893. Waɗanda suka kirkiri version na farko na wannan application din Microsoft Word su ne Charles Simonyi da Richard Bode da Paul Allen a shekara ta 1893. Wannan kamfanin sun fitar da version 1.0 a shekara ta 1893, sai suka fidda version 2.0 a shekara ta 1991, da kashi sai version 6.0 a shekara ta 1993, da kashi sai aka dawo version 2000, wanda shekarar da aka yi shi shine sunan shi, sai kuma version 2003, sai version 2006, bayan shi sai 2016. A yanzu wanda yake na gaba shine wanda ake amfani da shi, wanda yake shine sabo a yanzu, shine version 365. Wannan shine takaitaccen tarihin wannan application din. Za mu yi amfani da wannan hanyar mu tambaye ku dan Allah, wani irin kalar bidiyo kuke so mu ringa yi a wannan Microsoft Word din? Kuna so komai mu bayanin shi dalla dalla ne, ko kuma mu ringa yin shi kamar advance? Kun san duk wannan application din yawanci duk an san sa, kawai sai dai dan wasu abubuwan wanda mutane wanda wasu ba su sani ba. Amma in kuna da buƙatar a yi shi dalla dalla tun daga fari har zuwa iya inda za mu iya mu yi shi dalla dalla, ko kuma kun fi so mu yi shi da ɗan sauri haka kawai daga mun zo guri sai mu ce wannan shine kaza, ai kamar yadda kuka san shi, kawai mu yi da sauri haka. Amma dai ku zaɓan mana wanda kuka fi so, mu kuma insha Allah wanda kuka fi so shi za mu yi. Sai ku rubuta mana a gurin comment. Ba tare da mun tsawaita bayani ba, yanzu ku biyo ni ku ga yau me za mu fara ta shi. Yan uwa, duk da yau bidiyon namu gabatarwa ne, amma yana da kyau mu yi bayanin akan yadda zaka buɗe wannan application din. Duk da a baya akwai wani bidiyo wanda muka dora a wannan channel din, shi ma haka yake bayani, lokacin duka ba mu fi subscribers 1000 ba, amma yanzu yana da kyau mu dan sake ta yadda wasu ba za su samu damar ganin wancan ba kuma suna so su sanya ake yin haka. Yanzu za mu yi bayani ne akan yadda ake buɗe wannan application din daga kan kwamfuta ka. Kamar yadda kuke kallo yanzu nan saman kwamfuta ta ce ko, kamar yadda kuke kallo. To akwai hanyoyi da yawa da zan iya buɗe wannan Microsoft Word. Yanzu kuna zuwa, in kuka zo nan, kun ga a nan kan screen ɗin kwamfuta ta kwata-kwata babu Microsoft Word. Kun ga a nan ba ku ga inda aka sa Word ba, kun ga babu. To yanzu hanya ta farko da zamu yi mu ɗauko shi shine za ku zo misali nan gurin, in window ka window 8 ne ko kuma window 10, kuna gani za ku zo wajen alamar window ɗin nan sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, kawai sai ka zo nan misali ka jawo wannan arrow ɗin kamar yadda kuke kallo. In kuka jawo haka, sai ku zo gurin W kamar yadda kuke kallo, za ka jawo shi kamar yadda kuke kallo. Nan ga W, kun ga nan ga shi Microsoft Word 2016. In naka 2000 ne ko kuma 2003 ko kuma 2007 ko ma duk wanne ne, za ka gan shi a nan in dai kana da window 10 haka ko window 8. Bayan wannan hanyar za ku iya zuwa, bayan ka zo nan kai tsaye kawai za ka zo nan kamar yadda kuke kallo nan gurin A ɗin nan, kawai sai ka danna ta. Bayan ka danna ta, kawai sai ka zo ka danna wannan W din. Kuna kallo, kuna nufin kawai ya kai ku kalma ta W ko kuma na ce harafi na W. Ko yana zuwa zai kawo muku ga wannan su ne duka harafin W da suke a cikin wannan kwamfutar. Shikenan za su kawo ma wannan application din. Kaga Word din sunan shi, application din sunansa Word. Kun ga yanzu gashi ta kawo mana shi a cikin wannan kalma ta W. Sai hanya ta uku da ta kamata ka buɗe wannan application din shine zaka zo nan gurin searching ɗin nan. Shi in kowane window ne da kai, ko XP ne ko kuma window 7 ko kuma kowane window kake da shi, zaka zo nan gurin searching ɗin nan kawai sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zaka zo ka rubuta Word. Misali kana rubuta wa Word kamar yadda kuke kallo, kawai gashi application din ya zo mana kai tsaye. Kawai da kana danna shi kamar yadda kuke kallo, kawai zai buɗe mu. To bayan wannan hanyar ma akwai wata hanya da ya kamata ka sani. Hanya ta huɗu da za mu yi bayani akan ta buɗe wannan application din shine zaka zo Ka danna misali mouse ɗinka hannun dama, wannan madannin na hannun dama ka danna shi. Misali kamar yadda kuke kallo, za ka danna shi. Bayan ka danna sa, kawai za ka zo nan ƙasan, gashi nan wannan gurin da aka sa new, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, za ka zo nan, gashi nan open Microsoft Word ko kuma ba open ɗin Microsoft Word document. To yanzu kana danna shi, kun ga ya ce ga document nan. Misali zan iya saving ɗinsa, zan iya sa kamar yadda kuke kallo, zan iya sa tutorial kamar yadda kuke kallo, gashi nan nasa. In na ce ok, yanzu ina danna shi haka zai buɗe min Microsoft Word. Amma yanzu wannan hanyoyin da muka bayani a kansu wataƙila za su iya wahalar da kai ko kuma kaɗan ɗau lokaci, ko da sakan 5 ne ko ƙasa da haka ko kuma sama da haka. Amma akwai wani abu da za ka yi da kawai da ka kunna kwamfuta kai tsaye za ka danna shi, kuma ba zai taɓa ɓata ba sai in ka cire shi daga gurin. Misali yanzu duk hanyoyin da muka yanzu, misali mu shiga nan mu danna Word kamar yadda kuke kallo, kawai mu rubuta Word. Bayan mu rubuta Word ɗin, sai mu zo nan, gashi nan kun ga ya zo. Kawai sai mu danna mouse ɗinmu, madannin mouse ɗinmu hannun dama, gashi ka danna. Kawai bayan ka danna, sai ka zo nan, gashi kamar yadda kuke kallo, pin to text bar, pin to text bar. Yanzu ina danna shi, za ku ga ina zai zo. Kun ga kana danna shi, kaga ya zo nan, kaga ya zo kan kwamfuta, ƙasan kwamfuta ka nan gurin. Yanzu shikenan, kawai ba sai ka shiga wancan ka yi searching ka yi komai ba. Daga ka kashe kwamfuta ka kunna, kawai da kana so ka shiga wannan application na Microsoft Word, kawai za ka zo nan ka danna shi. Kun gan shi nan, gashi nan a nan gurin, gashi nan kawai kullum yana nan in dai ba cire shi kai ba. Wannan shine bayanin da ya kamata mu yi a wannan bidiyon na yau.